بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، فالسلام عليكم يا جماعة المسلمين ورحمة الله تعالى وبركاته. To alhamdulillah, muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda bisa yaddansa da ikonsa da idaninsa da kaddaransa ya kaddara haɗu mu a wannan yammaci na yawmul ahad, yau 5 ga watan Dhulhijja, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makkah al-Mukarrama ila al-Madinah al-Munawwara at-Tayyibah at-Tahira, 1446 daidai, wanda wannan shi daidai da kalandar Gregory yau 2 ga watan 6 2025. Gashi mun zo za mu ci gaba da karatun a cikin littafi mai suna Tarihul Khulafa, tarifin babban malami fadilatul Sheikh al-Alamatul Al-Nukhum Al-Fadil Al-Hafiz Jalaluddin Imam Suyuti rahimahullah. Kuma ba manta ba, yau muna nan a cikin tarihin Al-Amin ko? Tayyib. Kuma mun kwana ne a ƙarshen wani baiti ko? Za mu tashi inda yake wa qala Ibn Jarir, haka ne ko? Wa qala Ibn Jarir, nan za mu tashi. Amma dai ban sani ba ko ana ku shafi na nawa ne, don shafi na ya daban-daban. Shafi na nawa ne, malam? Shafi na 241. Tayyib. An ko muna ci gaba? Tayyib. Sai malam ya ce qala Ibn Jarir, an Jarir ya ce lamma malaka al-aminu, lokacin da Amin ya zama shine sarki, ma'ana shine sarkin mu'minai, ibda al-khasayan, sai ya siyi wasu dandakakku guda biyu. Kun ga dandakakku ko? Namijin da za a dandake marainansa, kuna bayyana ya zama kamar bai da amfani kenan ko? To sai irin wa'annan dandakakkun maza guda biyu, wa ghalai bihim, kuma ya zurfafa game da su, har ma wa sa'irhum li khulwatihi, ya kasantar da su keɓantuwarsa, duk inda ya kasance su ne yake tare da su. Wa rafa nisa'u wal jawara, ya bar mata da bayi, ba ruwan gidan kare, kamar ya zama kamar is more of mutane maza maza, sha'awar maza ke ne yake komi. Ha to ya siyi dandakakku, dandakakku maza ne ko mata? Maza ne guda biyu, sai ya bar mata da kuyanginsa, duk ya bar su. Kenan yana da sha'awa ga kenan dandakakkun ko? Allah ya tsare. Kun ga abubuwan da bai kenan, kun ga manyan miyagun ayyuka waɗanda yi, kuna fahimta? Allah ya tsare. Wa kana ghayruhu, wani ainihin Imam Ibn Jarir shi kuma ya ce lamma malaka, lokacin da Alamin ya zama shine khalifa, sarkin muminai, wajaha ila al-buldan, sai ya fuskanta zuwa garuruwa, fi talabul mulahin, cikin neman mawaka, mulahin musician, kun gane ko? Wa ajra lahum al-arzaq, amma ya dinga gudanar da arzikoki gare su mawaka ba, kamar yanzu yadda muke ganin wasu 'yan siyasa suna ma mawaka, haka ne ko ba haka ba? Babu su kaka ce mun kamar wane, ba ruwana da sunan, amma dai duk kun sani ai ko? Yawa mawaka kawai su ne masu kuɗi. Shi ma mawaki yana kyautar miliyan 10, miliyan 20. Mawaki shi yana kyauta, ba shi ake ba, shi na shi kyautan kenan daga sama da miliyan 100. Wani ma ya ce ma yanzu shi yanzu ma duk abin da za a ba shi kyauta ma sai ya zaɓa. Shi ma yanzu ya fi ƙarfi, yana ganin mota tana nema ta yi mai kaɗan, so jirgin sama za a ba shi, kuma za su ba shi, bayan siyasa ba ne, kuma kuɗin ba nasu ba ne, kuɗin al'umma ne. Za su rena wayan su ran tashin kiyama. Wallahi ba ma tashin kiyama ba, tun daga nan duniya za su fara gani, sannan da sun mutu kabarin su za su fara gani da fakwashin ɗin. Ba da wasu suna zuga su ba. To kun ga wannan gashi shi ma kawai lokacin da ya zama sarki, kawai sarkin muminai, sai ya fuskanta yana neman mawaƙa maimakon ya nemi wa malamai. Malaman ma masu ne masu tsoron, don malaman su ma kala kala ne, ko ba kama ne? A masu tsoron Allah su guiding ɗinsa, sai ka ga wanda ba komai ba su buƙata, abin da ke ba abin hannun da suke buƙata ba, kawai abin da su so su ga ya shugabanci al'umma a bisa adalci da tsoron Allah da sani ya kamata, shi ne kawai. Allah ya sani. Waqtan al-wukhush, Ya tanaji dabbobin jeji, wasiba, da zakoka kamar su zaki, zakanya, kamar su damisa da su ne siba, wasiyur, da tsuntsaye, ya tanaje su kawai. Iksana kawai mutum ya tanaji abu ya zama shi ne abin shi ne ƙarƙashin, kamar under his possession, kawai nashi ne, shi ya mallake su kawai. Kun gane ko? Ba wannan kaɗai ba, waqtajaba an ahli baitihi wa imra'atihi, ya hana ma iya mutanen gidansa da matansa ganin shi. Kaga wannan ya zama abin da ya zama kenan, bai da sha'awar mata kenan. Eh mana, dama can ba mun ambata ba, ya saye mai dandakakku guda biyu, maza dandakakku. Kaga wannan ya nuna shugaba ne kawai na faɗi, amma ba na haƙiƙa ne ba, ko ba haka ba ne? Kamar yadda yanzu ma muna da mai, kun yi shiru, muna da shugabanni a suna, amma ba shugabanni ba ne ko kaɗan, wallahi ba shugabanni ba ne. Shugaban da ake kashe bayan Allah haka suddan haka kawai, amma shi ba shi yana ta wuntsula gudi gudun shi, yana ta fafutukan a zaɓe shi 2027. Bai tunanin Allah zai tambaye shi game da mutum ɗaya, kowane duk mutumin da aka kashe guda ɗaya sai Allah ya tambaye shi saboda sai kashe shi, wallahi sai Allah ya tambaye shi. Ai ba matsala, ba dai za a koma zuwa ga Allah ba, ba gani suke abin da nisa ba. To shikenan, su suna ganin abun ne ba'idan. Allah ya ce wa narahu qariba, innahum yarawnahu ba'idan wa narahu qariba. Suna ganin abin da kake gaya musu kai ai yayi nisa, hayhat hayhat, impossible. To shikenan, shi wanda ya mallaki impossible da possible din zai sa shi ya zama possible. Sai kuma kai ta hana wanda Allah ya ce mala'ika zai ka karɓo ran shugaba azzalimin nan, ya yi sai wani abu, dakaransa da masu mai masu sari wi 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 da waye aina masa kama, akwai wanda ya sai wani abu. Allah ya sa mu gane. Wannan duka muna karantawa ne don ya zan izina gare mu, sauna gare mu duka da shugabannin. Na ce ina ma da irin shugabannin suna zuwa su zauna, ko da akwai wanda suke zuwa amma ba irin wa'ancan manyan da ya kamata su zo ba. So Allah ya sa kansu alheri. Wallahi da za su bar wasu abubuwa da suke, ko ba haka ba? Kaga ga shi wannan shugaba ne, khalifa ne na musulmi ko, amma ji ba wanda yake yi, ji ba wanda yake ƙarshen sa waye, ƙarshen ya yake sai a yankan me, yankan raguwa kai, saboda me? Kalma ɗaya huwa. To duk shugaban da yake shi ma zalimi, wallahi zai gama duniya lafiya ba. Ba addu'a nake mai ba, kanka je ka Abubakar Sadiya, a'a, duk shugaban da ya ci gaba da zalunci, bai sauraron nasiha, ya ci gaba da zalunci jama'a, na rantse da Allah ba zai gama duniya lafiya ba. Wannan rantsuwa ce wanda babu kafara a kanta. Allah yana saba alƙawari ne? Inna Allah la yukhlifu mi'ad, inna Allah la yazlimu an-nasa shay'a walakinna an-nasa anfusahum yadhlimun, وما ربك بظلام للعبيد وما للظالمين من نصير. الظالمين ba su da mataimaka. In Allah ya fara jibgan mutum a cikin wuta yawmal kiyama, bai da mataimaka. Allah ya sa mu gane, Allah ya ba mu ikon gyarawa da shugabannin da mu. Shugabannin wani wasu bai ce al'umma su komai ba, amma ga su sun zo kuɗi ba saboda shashanci da rashin hankali na mafi yawancin shugabannin arewacin mu, gwamnoni. Kuma mafi yawancin gwamnonin arewacin mene su? A ku bani amsa mana. Musulmi ne, amma ba sa kawo ba maganan mutuwa. To kan su yanzu ma tunda wani ya musu alƙawari kawai duk wanda ya goyi bayan shi, shi ma automatic. Shi wancan mai cewa automatic din shi Allah ne, shi ma lahzatan fi anna tarfata ayn, Allah na iya karfar ransa ko ya sai hana. To kuma shi ne wasu kuma suka zo su ma a duk an yanzu ma wai tun an sun goya ma wani baya, shine dan takarar su 2027. Sun manta ta Allah tana iya zuwa yanzu na an jima, ba maganin mutuwa ma, kamar ma sun wuce mutuwa, sun tsallake 2026, muna duk sun tsallake sun tafi 2027. Kuma irin suna ga ba za mu da addini ba, ba za mu da ibada ba, amma sai suna neman wani abu saboda rashin kunya da rashin tsoron Allah da kuma goyon bayan wasu munafikai daga cikin mu. Sai ga sun zo sun fara, mutumin da ka san dan anguwan ne, Allah ya shi anguwan, amma a cikin masallaci baƙo ne, za ga yana wiki riƙe da idanuwa kamar ya saci rago mai anguwa.
Eh mana. A to ba mai abin da dama Bature ya ce, "The guilty ones are always what? Afraid." Marasa gaskiya kullum cikin tsoro suke. Na kaga yana sallah, sai ga kaman sai ga yana kalle kalle, ina kallon, sai na ganin kamar kuna kallon shi ne, ashe akwai dalili. A to kuna kallon shi ne haka ne ku ta kallon shi, akwai dalili ko ba komai. Mu dai Allah ka isa mana da duk abin da ake ba talakawan Najeriya, duk wanda aka hannu, Allah ka isa mana, kowa ya shi, tun daga sama, shugabancin sama zuwa jihohi zuwa waye, kai har malamai, ina akwai malami a ciki, Allah ka isa mana game da su. Ba ku ce mun ba, ai ba ta muka Allah ya tsine musu ba, mu ba ma tsinuwa. Eh, yawa, amin baba. Allah ka isa mana, Allah ka isa mana, Allah ka azurta mu da shugabanni masu tsoronka, masu tausayin al'umma, kuma masu adalci. Wannan gashi ma saboda ya ƙasaita, ya ma hana iyalansa, ‘'ya'yansa da matansa daga ganin shi. To me amfanin yana aure da mata, matan ba su ganin shi? An ce ihtajaba, ya sha makance, ya yi shingin tsakanin shi da mutanen gidansa da iyalinsa, bai ba ruwan shi da su. Amma wastakhaffa bihim, ko ya wawantar da su ma, ya kaska. Amma da kace mai istakhaffa, ai kamar ya abin da bato ke cewa belittling, ka kankantar da, ka nuna kaskancin abu, ka kaskantar da shi, ko gane ba? Wastakhaffa bihim, ya kaskantar da su gaba ɗaya. Wa mahiqa ma fi buyutil amwal, ya ainihin bata duk abin da ke cikin gidajen dukiyoyi, baitul mal, buyutul amwal, duk ya lalata su gaba ɗaya. Wa bayya al jawahir wan nafa'is, ya tozata jawahir, jawhar, precious stone. Ni zan faɗe shi da Hausa ba. Murjani, murjani ne dama, murjani ba Hausa ba ne, murjani na rufi ne ko lu'ulu'u wa me. To kaga wasu guda ma ne, amma wannan da turanci ana ce mai jewel, jewel, jewel. Ni dai ba san sunan shi da Hausa ba, wanda ya sani sai ya gaya mana. Daga cikin albarkatun ƙasa masu tsada, kun gane ko? Ya tozarta su, wanda fa'iz da ababai masu tsada masu kima, duk ya lalata su. Wa bana iddatu qusurin li lahwin fi amakin, ya gina manya-manyan gidaje na wasa da shagaltuwa. Subhanallah, al'amari ya lalace. Khalifa maimakon ya gina masallatai ko gidajen marayu ko na abu ne, a shi gidajen shaƙatawa da shagaltuwa da wasa kawai haka ya dinga ginawa. Inda an ka ce inda ya ni da yawa kafira. Allah ya tsare. Wa jaza marratan man ghaniya lahu hadartuka hatta qulta la yu'rafu al-qala wa zurtuka hatta qulta laysa lahu sabru. Ya sa kan kama wani mai waƙe ne ya zo ya waƙe shi, ya ce masa hadartuka hatta qulta la ya'rifu al-qala, na ƙaurace maka has sai da kace bai san ƙiyayya ba, wato wanda ya ƙaurace ma bai san ƙiyayya ba. Wa zurtuka hatta qulta laysa lahu sabr, kuma na ziyarce ka har sai da kace bai da haƙuri. Kuna fahimta? Kaga kamar ya kammama shi kenan ko? To da ya ainihin waƙe shi da wannan waƙe cewa na ƙaurace ma har sai da kace bai san ƙi ba ne shi yasa ya ƙaurace mun, kuma na dinga ziyartanka har sai da kace ka bai da haƙuri. Wato ma kamar mutum ne na zuwa nan ya shi, amma kuma yana ta zuwa. Ai kaga mai kamar mai ko ba gane ba. To wannan waƙe da mai waƙa ya waƙe shi da shi, shine aka ce sai ya sa kanka mai da me ya sa kanka mai bimil'i dawraqahu zahaban. Abinda az-zawraq kwale-kwale, kwale-kwale wanda ake hawa a cikin, kaga ɗan ƙaramin jirgi ne ko? Aha. To sai da ya cika masa wannan kwale-kwalen da zinari, saboda wannan baiti mai layi biyu da ya mai. Kamar yadda yanzu muna gani, kuna ganin wasu 'yan siyasa, wani mawaƙi zai zo a cikin minti 2 zuwa 5 ya waƙa, ya tashi da wajen kusan biliyan 1. Ko ƙarya ne? Ya tashi da wajen biliyan 1, in ma bai kai ba kusa miliyan ɗaruruwa. Wani ma haɗa yin yarbanci, shi ba bai rage ya Allah ya wajen naka ya lalace. Ina ma dai da mawaƙi zai bar waƙa ya, tunda ai duk wanda aka waƙa yana da fasaha, Yana da kaifin me? Kaifin basira. Ina ma dai da ya dawo da kufa, Allah ya bashi haddan Qur'ani. Sai ce masha Allah, kaga yanzu ya waƙe waƙa ya da ya haddan Qur'ani ya tafiyar da waƙa. Amma wannan wai sai dai wani yare ne, ko ma dai hadda cewa ya ko ma dai me yi, Allah ya wadan naka ya lalace. Yanzu ana kambaba mutane. In yi magana wani marasa kunya, wasu wawaye daga cikin mu shu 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 su fara maganganun banza. Ina ba ni wannan? Ana kashe bayan Allah kullum kullum kullum, sai ga yamma yau ma an kashe ko ba kashe ba? Eh, to kaji ma mala ce yanzu ma an kashe, kila ya samu labari ne ma. Ku riba yin wannan abu. Amma me shugaban suke, shugabanni suna nuna damuwa? Ya jama'atul musulmi, Allah ka isan mana mu dai da Allah kada wani daga cikin musulmi ba tawaye ba zanga-zanga. La, musulunci bai goyi bayan wannan ba. Amma akwai ƙorafi. In an ƙorafi an ƙi, shikenan sai mu haɗa mutum da Allah, ba shikenan ba? Ko ba shikenan ba? Mu kai ƙarar shi gurin Allah, shikenan mu bar shi da Allah. Ba zanga-zanga, musulunci Ahlus sunna babu, ba zanga-zanga, ba wa borewa, la babu. Amma akwai ne, akwai ƙorafi. An yi ƙorafi, an yi, an yi, an ƙi, shikenan sai mu koma zuwa ga Allah. Sai mu ce Allahumma man waliya min umuril muslimin shay'an farafaqa bihim farfuq bih, wa man waliya min umuril muslimin shay'an fashaqqa alaihim Allahumma fashquq alayhi. Yadda manzo Allah ako ba malamin duniya da ya sai ya goge wannan addu'a. In ko ya kuskure to zai iya fita daga musulunci, saboda manzon Allah, daga bakin manzon Allah addu'an take, kuma hadisi ne ingantacce. Manzon Allah yake ya Ubangiji, ya Allah, duk wanda ya jibinci al'umma, ya jibinci shugabancin al'umma ta, kuma ya tausasa musu, ya Allah ka tausasa mai. Ba ku sa mun ba. Ya ce amma ya Allah, duk wanda ya jibinci al'amuran al'umma ta kuma ya tsananta musu, Allah ka tsananta mai. Haka manzo Allah ce. Ba wani malami kuma ƴan kwaskwarima ya zai ce ba haka ake ba, to mu kuma haka ake yi. Sai muga yadda za a yi daga manzon Allah ne, kuma hadisi ya inganta, kuma ga yana akwai na cikin hadisi, littattafan hadisai da yawa. Kai kuma da zaka yi ta cewa a wayannan shugabannin kullum dai a ta roƙa musu shiriya, dama mun ce Allah ya ɓatar da su. Amma wannan in tura ta kai gaban kuma manzo Allah shi ya yi, to mu ma za mu koyi shi ne haka din, ko ba gaban. To ina amfanin ba kullum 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 ku cewa a ta musu addu'a na ƙware. Mun goyi bayan wannan, ana ta addu'a, amma ana ta addu'a na ƙware kamar yadda ka san mene ne ake cewa wutan daji ne ko mai rairayi, ana abin da yana ƙara ne, yana ƙara ci. Kullum ana inda na ƙware ne ana addu'a da suna da niyyar ƙware ai da addu'a ta timantu. Amma kullum ana ta addu'a, kuna cewa ta addu'a, to ku ma sai ku ga musu kai ku fa kuma ku ji tsoron Allah. An ce ya addu'a, addu'a ya kamata a nemi addu'a ta tunda kuma ku ji tsoron Allah, ku musu rugu-rugu da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ce dole shugabanci al'umma ta kuma bai yi ƙoƙari don rayuwarsu ba, don da kare mutuncin su ba, face ya mutu, wuta da shi direct. Haka manzo Allah yake. To irin wannan hadisan ne sai kaga wasu miyagu munafikai suna ɓoyewa, sai da cewa ranka ya daɗe, ayin ba ku ba Najeriya. To ran da ranka ya daɗe ya mutu, Najeriya ta tashi rubu. Shi ranka ya daɗe ne ko kai kana ce wani shi ya daɗe, shi kai ranka ya daɗe, to ran shi ya daɗe a ne, ina amfanin rai ya daɗe a cikin yin zalunci? Ina tambayin ku. Allah ya tsare. To kun ga wannan kawai baiti yayi ma wa khalifan sarkin mu'mini, sarkin musulmi, baiti mai layi biye mai, amma sai da ya sa aka cika mai kwale-kwalen shi da mai da zinari. Kuɗi ba. Allah ya tsare. Ba wannan kaɗai ba ma, wa amila khamsu kharaqatin, jam'u kharaqa bil fathi wa kharaqa bil fathi wa tasdid. Ma'ana sai da ya sa aka yi ya aikata abubuwa guda biyar, jirage ne, nau'ukan jirage guda, jiragen ruwa, sufun yani. Kaga ai ya faɗa ko ya ce darbu mina sufun, wani nau'i ne na jiragen ruwa, fiha marami niran, wanda a cikin su akwai abin da ake harbawa na wuta, kamar da kace missile, ko ba haka ba?
Yurma biha al'adu, wanda ake jefan maki da shi, kamar a da a ce mujaujawa, kamar manjanik a bururu. To yanzu an samu technological advancement, an samu ci gaba na ainihin abin nan fasaha ko sai a harba. Akwai mai dogon zango ko mai cin miloli da yawa, kuma inda suke so ya je faɗa sai ya tarwatsa mutane, kashe mutane, ko mai gajeren zango, ga yanan kala kala. Kun gane ko? To irin wannan jiragen shi wannan khalifa al-Amin ya sa an kai masa, amma kuma ala khilqatil asad, ya sa aka mai jiragen ruwa guda biyar a bisa suran dabbobi. Ɗaya ce a yi shi a bisa suran zaki, aka yi shi suran zaki. Walfil, ɗaya ya sa an kai a bisa suran giwa, yadda kaga giwa haka ya sa aka maida shaɗin jirgin giwa. Wal uqab, da ainihin abin nan shaho, kun gane ko? Yadda su ya shaho aka yi sa aka yi. Wal hayya, da macijiya, wani ma wata wani jirgin ma sa aka yi shi a suran macijiya. Wal faras, wani kuma a bisa suran doki. Sunan kenan guda biyar yasa aka yi. Kuma wa anfaqa fi amaliha amwalan, ya kashe dukiya mai yawa a cikin yin wa'annan jirage guda biyar masu shakali daban-daban har guda biyar. Ɗaya shakalin zaki, ɗaya a sifan zaki, ɗaya a sifan giwa, ɗaya a sifan shaho, ɗaya a sifan macijiya, ɗaya a sifan doki. Faƙala Abu Nawas, shine Abu Nawas ya ce a cikin waƙe: sakhara Allahu lil amina mataya lam tuskhar ko lam tusakhkhar li sahibil mihrabi, fa idha ma rikabuhu sirna barran sara fil ma'i rakiban laysa ghabin asadan basitan dira'aihi yahwi ahrat ash-shirk kalihul anyabi. Yace sakhara Allahu lil amin mataya, Allah ya hore ma amin dabbobi mataya. Asalin mataya ismul jam matiya, matiya kamar abin da ake hawa bayansa. To me ake hawa bayan su? Eh? Dabbobi na hawa kamar dawakai, kamar raƙuma da sauransu. To Allah ya hore ma amin ababen hawa wanda lam tuskhar li sahibil mihrabi, wanda ba a hore irin wa'annan dabbobin ga ma'abocin ainihin mihrab. Mihrab masallaci, wurin sallah, kuna wurin ibada, kun gane ko? Yace fa idza ma rikabuhu sinna barran, yayin da me kuke kira wannan shine likafa ko wanda ya hau doki yake sa kafar shi akai, me ake kiran likafa? Yawa, to shine rikab, kun gane ko? Yace fa idza ma rikabuhu sinna barran, idan ainihin likafansa suka yi tafiya akan tudu, barran ay sirna barran, kun gane ko? Ay safarna barran, yani suka yi tafiya akan tudu, sara fil ma'i rakiban laysa ghabin, sai ainihin wato zaki mai wawan kora sai ya tafiya shi kuma a cikin ruwa ko akan ruwa. Kuna fahimta? Wanda duk yana ne yana kan shi ne. Yace asadan basatan dira'aihi yahwi, doki ne wanda ya shimfiɗa ƙafafuwansa na gaba, yahwi, kun gane ko? Yana kai kora, aharatu shigi kalihul annabi, wanda wannan kora ne kewa yana yaga ainihin shidik shidik, wannan zawiyan baki wanda za a iya yagawa ko buɗe bakinsa. Kalil anyabi, in zai kai ba yana buɗe baki ba, a ya kai ma mutum abin nan ba. To shine kalil anyabi, yana mai bayyana ainihin wato haƙoransa, kun gane ko? Dan me? Dan farautar duk abin da ya samu a gabansa. Kaga yana kan mamashi kenan, ya mana shi tamkar mai zaki. Kamar yadda yanzu irin maroƙan nan ya ce ka ji wani ya ce waye waye, wasu ma wani ma a ce mai wai mijin maza, kuma yana haka. To mijin maza ai dan luwaɗi kenan. To mijin maza, namiji yana aure namiji, amma sai ga mijin maza sai ga yana ƙara wancan ƙona ce, ko a ce sai kai nan gwangwala a hauka a zame, kai ko in ka hauka zauna daidai sai ka ƙara abin nan. Gwangwala aka ce, gwangwala an inanimated object, abin da bai da rai, an ce ma gwangwala kuma wai kana wai abin nan. Sai kai nan jikan zaki, dan zaki jikan alade.
Wato ni abin da yake ma wani lokaci su maroƙan nan ma sun ga ganin suke ka zama hukata ta, amma kuma ga wanda ya fi sa kan su wanda suke ma kirarin su sun mai da su wawaye, suna zagi su, amma kuma su ganin suke kamar amma ana kawo kyaututtuka ana ba su ko har da dololi da a ta ba su da sauransu. Eh, to sifa suke ba su alade, alade mutum na suna yana son a bashi sifan alade. Eh, eh, toron giwa, to toron giwa, toron me? Toron giwa. To kai mutum kai toron giwa ne? To ai ba wai girmama ba ne, kaskantawa ne. Kadi da abin da idan basira kuma da mahanga na musulunci da matsalar islam. Toron giwa kai da ma dabba ne kai na daji sai a ce komai aka ce za to kai ba dabba ba ne. In ma kai dabban ne to kai ne dabba a akali dawab, kai ne duk dabbobi ta fi su hankali, ba mutum ba. Ko babu ne kai mutum hankali a cikin dabbobi? Wani abu ne kuka ma da mutum a cikin dabbobi? Biri, biri na magana, ko goggon biri, ba goggon birin ko birin ko ma wane ne, ga suna kala kala suna magana ne? Ba ta magana. To kai kuma sai da zo ka yadda ana abin nan ɗinka, amma za ta fi sabilillah, ana so a gyara masallacin Sultan Bello, a ƙara sanya AC da yawa da kaza kaza da sauransu, sai ka ji ya fara cewa, sai ka ji zuciyarsa shaitan ɗan iskar tsine ne, Allah ya tsine na albarka, a shaitan ya idukum alfaqar, sai ka ji ya fara mai riya a zuciya, ranka daɗe ai zai kama da 10,000 yau kuma ba yana jin zuciyar na tanga ya ce a kullum shi na Allah ai bai da yawa bai da kaɗan. Okay, na Allah bai da yawa bai da kaɗan. To komai Allah sarkin haƙuri. Eh, bai da yawa na Allah bai da yawa bai da kaɗan, amma an zo na neman matsayin siyasa shi bai da kaɗan sai me yawa. Nan an wulaƙanta Allah ko ba wulaƙanta Allah ba? An kaskantar da Allah ko an kaskantar Allah ko ba kaskantar ba? Ya jama'atul musulmi, ba komai. Za mu koma ranar da yawma la yanfa'u malun wala banuna illa man ata Allah bi qalbin salim, ranar da dukiya ko yan ƴaƴa ba za su amfanar da mutum da komai ba face wanda ya je ma Allah da zuciya lafiyayya wanda ta kukuta daga shirka da kafirci da sauran tsiyataku da bidiyoyi duk, shine kadai, ita ce kadai Allah zai mai, Allah zai san barka da ita. Allah zai ce ya ayyatuha an-nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا من أهل الجنة وأن يبعدنا من أن نكون من أهل النار. الله يسلمك. Sai ce kala suli, haka ne ko? Asuli ya ce haddathana Abul Aina haddathana Muhammad ibn Amr ar-Rumi qala kharaja Kawthar khadim al-amin liyara al-harb. Imam Suli ya ce Abul Aina'u ya ba mu labarin hadisi, shi kuma Muhammad dan Amr ar-Rumi ya ce ya ba mu labari, shi kuma ya ce kharaja Kawthar. Kawthar sunan namiji ne. Kautsar wata rana ya fita, shi Kautsar ɗin nan Khadimul Amin shine mai yi ma Amir al-Amin hidima. Ya fita wata rana dan me? Liyar al-harb, wajen ya ga yadda ake yaki. Ko ba gane ba, shi ba zai yaƙin ba ne, amma dan ya me? Ya kalli yadda ake yaƙin. Fa asabathu rajamatun fi wajhihi, sai wani harbi ya same shi a fuskarsa. Ana a to da man ana yaki, ana harbe harbe, ana sara, ana harbi, ko ba gaba, sai wani harbi ya same shi a goshinsa. Fa ja'ala al-amin yamsahu ad-dam an wajhihi, sai shi Amir al-Amin sai ya ɗora share jini daga goshin wannan mai masa hidima Kausar. Thumma qala, sannan sai shi al-Amin da kansa ya rera waƙe, ka san da kusa dama sha'iri ne. Sai ya ce darabu qurrata aini wa min ajli darabuhu akhadha Allahu liqalbi min unasin akhraquhu. Yace darabu qurrata aini, ya ce sun doki sanyin idona, wai shi Kautsar kenan. Yace kuma wa min ajli darabuhu, saboda ni ne suka doke shi. Shi Amin din Amin ya ce wai ya sun doki sanyin idonsa kuma saboda shi ne suka doke shi. Akhadha Allahu liqalbi, Allah ya riko ga zuciyana, min unasin akhraquhu, game da mutanen da suka kona shi. Kuna fahimta ko?
Walam yaqdir ala ziyada. Amma kun ga an kun diba daga kallon waƙen, kasan waƙen bai kamata ya tsaya a nan ba ai. So shi sai ya tsaya bai ƙari ba. Walam yaqdir ala ziyada, sai kasa samun iko akan ƙara akan haka. Ana cikin haka fa hadara Abdullahi bin Taymi asha, sai sa'a ko rashin sa'a, sai wani mai waƙe wanda ake ce ma Abdullahi dan Attaimi sai ya halarto gurin, sai ya halarto fadansa. Yana zuwa faqala lahu, sai shi sarki Aminu Khalifa ya ce ma shi mashairi, kul alayhi ma, ka ce wani abu akan wannan wayannan waƙen, wannan baitoci guda na yi guda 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 hudun nan, ka ce wani abu akan su, kamar kai ƙari akan su kenan. Faqala, sai shi kuma mai waƙen ya ce, maliman ahwa shabihu fihi dunya tatihu wasluhu, haka ne ko, wasalahu khulwu walakin hajarahu murrun karihu man ra'a an-nas lahu al-fadl alayhim hasaduhu مثل ما قد حسد القائم هكذا بالملك أخوه. Yace maliman ahwa shabihu, babu kamanceceniya ga wanda ya faɗo, kun gane ko, fihi duniya tati, wanda a cikinsa duniya take takama, take tunƙaho. Wasalahu al-khulu walakin hajarahu murrun karihu, zaƙi ya sadu da shi amma duk abu mai ɗaci abin ƙi ya ƙaurace masa. Wa man ra'a an-nasu lahu al-fadl alayhim hasaduhu, wanda lokacin da mutane su daga falalansa a kansu sai suka yi masa hasada. Mithlu ma qad hasada al-qa'imu sun, haka ne ko, abin hasada ba ne. To saboda wannan fa'auqara lahu salatu bigalin, sai ya sanya masa nauyi ainihin na alfadare guda nawa? Guda uku da rahim. Kun fahimta ko? Wato asali dirham yanki ne na azurfa, kuna fahimta? Qit'a ne, qit'atun min al-fidda, kun gane ko? To saboda haka falamma qutila al-aminu, lokacin da an ka kashe Amin, shi wa kenan? Khalifa ko? Ja at-Taimi, sai wannan mawaƙin dai ya kuma zuwa ila al-Ma'mun, zuwa ga Ma'mun. Lokacin Ma'mun shi ne ko? Kun ga yadda mawaƙa suke ko? Yanzu kan ku dubi wannan mutumin ɗan Katsina, ka ku faɗa musu ne shi, ba ruwa na su ne shi ne wani maroƙa. To yanzu maroƙi ila zai kai ku kotu. To mafi karanci dai in baka watsa mai ƙasan ba, to kakka ba shi koko. Ba dai kana jin tsoro ba kai Allah ne ya da kai da babanka, mahaifin babanka, mahaifin mahaifin babanka, mahaifin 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 babanka, mahaifin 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 babanka, akwai da yawa. Sun ga iyayensu tukub tukub, wani ma su ɗauko su na maka da a gani a gani ne abu. Allah ya fi wani Allah manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To yanzu sai ya sai wannan kuma dai mawaƙi ya kuma dawowa, ya zo wamta da huwa, shi ma yana so ya yabe shi, amma falam ya azalla. Sai Taimi ya ce, kun san mawaƙa sun iya dabara ko? Sai ya ce nasarar Ma'mun Abdullahi, haka ko, nasarar Ma'mun Abdullahi lamma zalamuhu naqada al'adu alladhi ya riƙe masa ne da adalci da kyautata da tsoron Allah da sauransu. Amma yanzu da ya hau mulki sai kuma ya mai sai the opposite. Muhammadu wa min as-sana'i takadhub wa takhadhus, haka ne ko? Qad yanqusu al-badr al-munir idha istawa wa baha'u nur Muhammadin ma yanqus wa idha banu al-mansur idda khisalahum fa Muhammadun yaqtuha al-mutakhallas. Yace ahada sana'u ila al-amin Muhammadu uhudiyar sana, wato an ba da kyautan yabo zuwa ga al'amin Muhammadu.
Kuna fahimta? Ma ba'dahu bi tijaratin mutarabbisun, wanda abin da bayansa an masa ainihin yabo ne da kasuwanci mai jinkiri. Sidqa sana'u alal amin Muhammadu, haka ne ko? Wato gaskiyan yabo ko sadaqar sana'u alal amin Muhammadu, wato yabo ya gaskata akan aminu Muhammadu. Wa min as-sana'u takazzubu wa takharrus, amma daga yabon nan akwai ƙaryatawa da kuma ƙirƙiran ƙarya. Qad yanqusul badrul munir idha stawa, ya ce haƙiƙa wata a cikin a ranan da ya fi cika, shine ake ce mai badr. Idan wata ya cika da haskensa sai ake ce mai badr. Kamar yaushe kenan? 14 ga wata, 14, kun gane? 14 ga wata ya fi cika, kun gane ko? To sai ya ce haƙiƙa ƙaryan kusul badrul muniri idha stawa, haƙiƙa wata mai tsananin haske mai haskakawa yana tawaya daga hasken yayin da ya daidaita. Kuna fahimta ko? Wa baha'u nuru Muhammadin ma yanqusu, ya ce amma annashuwan hasken Muhammadu bai tawaya, yana nufin shi amir kenan, kun gane? Wa idza banu Mansur idda khisalahum, ya ce sai gashi ƴaƴan al-Mansur ɗabi'unsu na da yawa. Sai ce fa Muhammadun yaqutu hal mutakhallisu, to shi Muhammad shine yaqutun wa'annan ɗabi'un nasu al-mutakhallisu wanda a tsantsansa. Kun gane ko? Kun gane ya kambama khalifa ba Amin ba dai, Mahmud dai, ai Amin ya riga ya mutu, an gama abin nan shi. Ya kambama sarki mai ci ko? Qala Ahmad bin Hanbal, an ce Ahmad bin Hanbal wata rana ya ce inni la arju an yarhama Allahu al-Amin, ni ina fatan Allah ya ji kan Amin. Ai duk wanda ya mutu, duk irin saɓon da yake ma Allah, in dai ya koma zuwa ga Allah da imani, ana mai kyakkyawan fata ko ba ka ba? To shi yasa Ahmad bin Hanbal ya ce inni la arju an yarhama Allahu al-amin mithlihi madada. Allah ya ce kace ya Muhammad, law kana al-bahru midadan li kalimati rabbi, da teku shine tawadan da za a rubuta kalamin Ubangiji na, lanafi ƙarshe ke. To shi sai wannan sarkin ke cewa a ai Qur'ani halittan Allah ne, kaga kenan zai kare kenan. To Qur'ani zai kare? Ba zai kare ba. To shine da Ahmad bin Hanbal ya tuna da abin da shi Al-Amin yayi, kaga ne yayi jihadi ko? Da ya shiga gurin wannan mai musun ainihin cewa wai Qur'ani halittan Allah ne, sai ce masa ya kai ɗan fa'ila, kai ne wanda kake cewa wai zancen Allah abin halitta ne, wato halittacce ne, zancen Allah halittacce ne. Kuna fahimta? Duk mu halittu ne, duka mu za mu me Allah ya ce a cikin Qur'ani, wa kullu man alaiha fan wa yabqa mai wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Amma shine zai ce a to kenan shi a gurin shi kenan Allah ma zai kare kenan. A in an ce zancen Allah ma halitta ne kenan sai zai kare. Kun ga wannan muguwar abin nan ne, kun muguwar karkataccen abin nan, kauce ma tafarkin ƙwarai ne dai kawai a taƙaice. Kuna fahimta? To shi yasa wannan shi dalilin da yasa shi Ahmad bin Hanbal ya yi ma shi Amin addu'a. Kaji ya ce ai lokacin da ya yi inkari, ya yi musu wanda ke cewa wai zancen Allah halitta ne, halittacce ne. Kun gane ko? Kaga yayi musu kenan, yayi musu da shi. Kun gane ko? Da sauran lokaci, lokaci yayi? To shi kenan mun kawo kan gaba. Za mu tashi qalal mas'udi kenan, haka ne? Tayyib. To yau shine haɗo mu na ƙarshe in Allah ya so kafin Eid al-Adha, sai kuma sati ne, sati ne ko sati biyu ne? To Malam Abdulrahman na ni na kamanta ne, na fi riƙe na ƙaramar sallah da babban sallah ba sani ba. Yau dai mun rufe karatu.
Sai bayan sallah kawai. Insha Allah. Allah nake roƙo kuma nake fatan shi mun ma ya samu dace kuma shi ba mu alkhairi. Sallu ala nabi. Wannan karatu da muka yi abin makaranta muka fassara shi dare, Allah shi ta da mu da ladan kuran da muka yi a ciki, kuma Allah shi yafe mana shi gafarta mana abin da a cikin wannan karatun da muka yi na umarni, Allah shi ba mu ikon aiwatarwa, na hane kuma Allah shi ba mu ikon nisanta. Dukkan musulman da suke da sun karsu daga zamanin Annabi Adam ila al'an, Allah ka ji kansu, Allah ka ramce su, Allah ka gafarta musu. Mu kuma in ta mu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani. Allah ka sa mu gane gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon aiki da ita. Allah ka sa mu gane ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata. Allah ka ɗaukaka musulunci, ka ɗaukaka musulmai. Allah ka ƙasƙantar da kafirci, ka ƙasƙantar da kafirai. Kowane musulmi da bukatarsa ta alkhairi Allah ka biya masa.